الجنة الخضراء بهاء قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke kallon mu a wannan tasha tamu ta Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri wanda yake magana akan ‘yan uwa mata, tare da babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab Abdullah, wanda muna yin malam marhaba kuma da sake haɗuwa cikin wannan shiri. Akramakumullah. Wannan, akramakumullah, wannan zaman shine kusan zama na tara wanda ke faɗakar da 'yan uwa mata da tunatar da su dangane da yadda za su kyautata rayuwansu da zamantakewansu da kuma samun sa'ada a nan duniya da lahira. Wanda darasin da ya gabata kun ɗauko zance akan zance da kuma yadda ake cutan 'yan mata akan zance da kuma yadda ake ƙoƙarin ɓata tarbiyyansu a cikin wannan zance. Hakan kula la'alla za mu yi magana akan wani ɓare daga cikin ɓarin zancen nan, shine ha'intar juna ko cutan juna ko yaudaran juna lokacin zance. Shine mace za
Ai shi sa muka kama hanyoyin farko. Abin da yake kawo cutar 'yan mata wanda sun tashi suna da mutunci, sun tashi suna da kunya, sun tashi suna son su ci gaba da rayuwa mai albarka. To amma wajen zancen sha lalace ta. Na gaya maka yana daga cikin yaudara da matasa suke masu, shinga nuna masu al'aura na namiji, a ringa tura masu don ikyau hankalinta. In ta gin, in ya gin tana da addini, to in bai ci sa wannan ba sai amfani da kuɗi. Mun gaya ma amfani da kuɗi, wani su tsaron da suke yanzu shi je ci kamar bai ko yayi. In bai ko ne kamar bai ko yayi, bayan ya ba da kuɗin ya yarda an bai ko shi ke aure ta. Iyaye sun sake, shi je ci amana. Ya ci amana, sannan ya gin babin da yake so shi zuba. Duk wannan yaudara ne. To yanzu kuma zawarawa suke wasa da su. Ita bace kuma Allah ya sa alama. An sa da ta dole ta yi ciki. Idan mata suna kuka, su yi wannan cikin tafi da su ina. Kaddara mamanki ne yake bazawara, maman naka ne yake bazawara, ka sa wani kato ya zo ya danne ta ba tare da aure aure ba, ya zaka ji shi? Kaddara ƴaƴanki ne, ya ƴaƴanka ne, ƴan matanka ne, su zo an sake su, wani ke so ko miji ya mutu, kuma wani zai danne ta ta yi ciki ba na daura aure ba. Kaddara kanwanka ne. Waɗannan ha'intan shara baya son sa, ba ta son shara, ba ta son irin waɗannan rayuwar da ake so a yi. Kuma ban da wannan ana shiga gina auren absa yaudara. Wani yana zuwa ce ina aiki Abuja yake aiki, ko bro bai sani ba, shi bai yi karatu addini ba, bai yi karatun boko ba, bai koyi sana'a ba, ba abin da ya iya shi tuka babur, shi mashan bashi zai iya, da karfinsa ya zai koya a Daidaita Sahu, bai iya komai ba. To in ya zo zance ba kiran da baya faɗa, ina da gida kaza, shi babban gidan kaza yake.
Ai sauran, akramakumullah, sai sun je bakin gidajen masu kuɗi a Abuja. Mutum ne za ga yana yawo, sawa'un mata ko maza, za a je Abuja a tsaya gaban wani gida mai kyau sai a ɗauki hoto.
A sha faɗa asali tuko asali a da nuna ga wajen da yake kuma yana aikin wuri kaza, shi babban gida ya fito ma.
Ko a je kamar gida sai ga a yi ta nuna musu ai gane nan lokacin da zan fito. Eh, eh,
Ba kawai ne fala an laba shi da ma komai, sana'a bai san komai ba, addini ba zai iya karanta abin da ba ce yaudar yarinya. Akwai wata ta zo ta sami yaudaran ya bayyana, Ce yana da gida, yana gini bai karasa ba, yana da kaza, yana zai ta yaudaranta. Ashe sana'a aikin yi ma babu, aikin yi ma babu, kuma bai koya ba. She wanka je wajen 'yan siyasa yi zage-zage a dan sallame shi da 5,000 zai zance da shi. Kuma je wajen mai wanki, an tara kayan mutane shi aro, masu wanki ba Allah na gabansu ba, ila ma rahimahullah. Kaya ba naka ba, an baka mana ka zo kuka ba mutum ya saka je zance, she saka je.
Ai an taɓa wannan akramakumullah, ya je aron kaya, ashe inda ya zo zance akramakumullahu yayan yarinya kayan shi ne da ya kai wurin wanki. To sai ya ga kuma wannan da ya zo zance wurin ƙaunarsa kuma yana tare sanye da kayan shi.
Kuma za a gane.
Abin ya zama matsala mana.
Eh ƙwarai, kare ya je yi. Don da ligan ma da soki ije mata cewa aiki ke wuri kaza iri ta an daura wurin ba yanda za a gidan haya ma yanda za ka kayan gagara. Lokacin an daura wa sha ta rigima da sha kotu, ba zai saki ba, shi yana son yarinya nan, shi dai yana son kayansa. Haka ne yaye yaran mata kuma suna yaudara, tana yaudara yarinya ce ba ta da lafiya a ɓoye ba za a faɗa ba, an tana da aljanu ba za a faɗa ba, ko an taba aure da ita ba za a faɗa ba, ko tana da wani rashin lafiya a bayyane maimako a faɗa a gano.
Ba su faɗi.
Shi bayan an daura auren an bar shi a ce wai dama tana da aljanu. Wani daura aure ba wuce sati biyu sati biyu shiga yarinya ta shuru tana kuka, ba ta su ta gani namiji, sha yi rufa rufa a daura auren. Ba laifi ba ne ce yar wanki da yar wanka da bata da lafiya ka taimaka ringa mata rukiya, amma shi a ɓoye, a ɓoye ma wanda ya zo zance shi kuma daga gaske ke yi. Shan ya wuri sati ɗaya sati biyu sha abubuwa su bayyana, ce yarinya ta gudu ta tafi Zaria ta tafi Maiduguri, wai wai tana da aljanu. Kuma yawanci ba aljanu ba ne, yarinyan wai su masoyi ta lalace, ta fita ce wai wai ba sai ne ba, an kawo an ganta Katsina, an ganta Maiduguri. Mafi yawa sore sore ne suke sato su tafi da su su yi zina da su. Sha zuwa ce wai tana da ginnu, an tafi da ginnu, ina ka kai ta, ina ka kai ta, ina na ka kai ta.
Gaskiya.
Amma ya kamata a saya kan wannan. So nawa ni ban yarda da wannan kiran mu ba. A ce yarinya ta fita zuwa unguwa wai ba ganta ba.
Kamar ya ba ganta ba, ta aje ina ta tafi?
Wai ba ganta ba. Shana na wai ginu ne ko an fita da ita ta tafi ce a gani an tsince ta Zaria. Saurayi ne ya ɗauke ta ya je lalata da ita. Sha sake ta a ce ba su wannan tun da a fake da ginnu. So nawa na ke fiti a janu a ringa lalace yaran mata. Saurayi a kama ta tafi ta wani daki a kare da jaki su sadde ta. Sannan ya sati biyu sati uku a fito da ita. A ce wai ta tana tafi ba ta san koyi na take ba. Ba ta san koyi na take ta since kanta a cicin Zaria. Hai jama'a, a ringa yaudara ba kyau.
Ƙwarai.
Ci iyaye kuma su yarda. Haka tana tafiya a ce wai ba san ko me ya faru ba. Akwai masu sata mutane wannan daban ne, ta tabbatar da shi. Amma yarinya ta ce a janu ne kwaso ta, ta tafi ta a janu ne ƙwace ta, shi ta samu kanta Sokoto, ta samu ta kanta Abuja. Mafi yawa kariya ne jama'a. Matasan suke hada kai da su su yi zina da su, dan su zuba da su. Saboda in yarinyar zaka aure tana da ginnu, ko ya san ginnu ba dawa me yake yi ba. A gaya mai yi ya yarda shi ya yi rukiya. Haka ne namiji ma, lalai yana da farfadiya,
Ƙwarai.
yana da wani cuta daban. Amma a ki gaya ma abin nan dangi, sha na aure kwana biyu kwana uku gashi.
Dangin yarinya.
Wannan a ringa bayyana abin da yake akwai a bayyana.
To irin wannan akramakumullah ya halatta namiji idan ya ga wannan ko ita mata ta ce ba za ta zauna a gidan ba
Kware kuwa ya za a raba aure ne saboda akwai ha'inci a ciki.
a cikin.
Allah baya son ha'inci. A fada da yake akwai ha'inci babu.
Amma idan ya ga zai iya zauna da ita haka, wannan sha'aninsa ne.
Idan yana zama wannan sha'aninsa ne, sha'aninsa ne.
To akramakumullah daga cikin
Na fata kana gane wannan. To yaudara ina daga cikin canja gida.
kamar ya canza gida akramakumullah.
Yarinya iyayen nata gidan da suke ba gidan kirki ba ne, an zo zance sha canja gidan makoci.
Ko gidan da akwai bene, da akwai fitila, akwai mai shi a can za a karɓa sha na nuna sauran cewa dan gidan faffanta ne, don karace su fakire, gudun talaucin ake yi.
La ilaha illallah.
Talauci Allah ne ke kaddara ma, kuma ba shi an guje shi ba, a roki Allah, Allah ya kawo.
Ƙwarai.
Amma ka gina rayuwa da karya,
Ƙwarai.
ka gina rayuwa bisa karya.
Ƙwarai.
To ban da wannan, a cikin zance kuma abin da yake sabbaba yarinya ana zuwa zance a zuwa barta, kwadai. Kwadai. Mutum ya fara zuwa yana tattauna da yarinya, lala kammalallen mutum ne, ina son yarinya. To ba kai da ma yadda a daura wurin ba, sha ne kawo masa bin na anko.
Ƙwarai. Wallahi wannan akwai shi malam.
Anko za a yi anko, za a daura kaza. A'a, mutum shi bai ma samu dama ba. Ki fara masa kwaɗayin ki na bayyane da uwa.
Ƙwarai.
Za a yi anko kaza, za a je gaisuwa kaza, a ringa matsa shi ana karbo 300, 200.
Ayin 300 200 ne ai da dama malam, 300 200 duk ba yake karɓa.
Malam kwaɗayin ma ai Allah ba Allah ne ya ce an tabtagu bi amwalikum muhsinin ghayra musafi. An neme su da dukiyanka amma ba da yaudara ba.
Ƙwarai.
Mace gwal ne, a neme da dukiya shi ka kashe dukiya, amma kar a nuna mayancin yayin neman.
Ƙwarai.
Kar a yi wannan. Mutum lale yana da dukiyan, lale yana son ki, amma ya ga neman yayi yawa, shi kuma ya tawakufi, ya saya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba zai yarda ba, ba zai yarda da ci wannan rayuwan ba.
Zai ga cewa zai ce tun kafin auren ana wannan kenan, ina daga an yi aure.
Zai cewa eh ba kafin auren kenan. Amma kin kama kanki, eh zai kashe kuɗi. Saboda ku mata ba ku san kiman ku ba. Namiji ya ga mace ina da sukuni ne? Ai ba shi da sukuni dai yana son ta.
Gaskiya.
Jiki rawa yake. To ya hankura amfani da matsayinki a mutunta ki. Amma kar ki yadda ki sake, ki zama mai kwaɗayin tsiya da bara da maula. Wanda zai na neman ya aure ki, yarinya budurwa. Farkon shigar ka duniya kenan.
Ƙwarai.
To wannan ba daidai ba ne.
Ƙwarai. Hakan muka muna daga cikin matsalolin da ake fama da shi shine wasu 'yan mata sa gani suna da yawan ta samari, ba ta da samari ɗaya ko biyu, tana da wajen samari kusan 10. Uwayen kuma suna jin daɗi suna ce ai ɗiyar tamu Allah ya mata farin jini, tana da farin jini, mutane a gare ta ba sa kai.
Tana da farin jini ne. A nan na ke cutansu kuma. Shawa ya gari ba ko ɗaya.
Bare musamman ana kawo musu kuɗi.
Saboda ana duba na wanda yake da mannan salwa. Ta karɓi kuɗi wancan, ta karɓi kuɗi wancan. Ana magana uwanta take zuga cewa tana da farin gini, ta ringa kure a gida. To a nan ƙarshe zagan fitinin na ciki na zina da ita.
Musamman ma idan ɗiyan kishiyoyi ne, ɗaya kishiyar sai ta ga cewa ai ɗiyar ta ce.
Shi da gan, shi ka gan daga baya an yi zina da ita, ta rasa babu. In saurayi biyu uku sun zo suna nema, duba mai aji ne wanda yake tsaye kuma zai iya riƙe ki.
A tsaye da shi, a tsaye da shi.
Amma wannan zai tafi, wannan kare zai tafi, wannan abin nan. Mutum kirki na ciki zai fasa. Daga ba zai fasa, zai gan kamar wasan yara ke yi. Aure ba abun wasa ba ne. Aure ana yi aure a cikin addini ne nan duniya da lahira. Matanka a nan duniya shine matanka a lahira.
Ƙwarai.
Saboda haka ba wasa zance a aure. Saboda yaudara a kan zance aure bai taso ba yadda ake a yanzu. Shi sa muke gyan kunne gwamnoninmu da 'yan gidan sarauta da malamai a kafa doka na irin zance nan. Kara da hana, amma kuma mutanen gwa su ringa murakaba yayin da mutum zai ji zance, mutum zai ji zance da gidajen bokaye. Bayan da za a yi mu samu amincin zama arewa, zama mutunci da zuriya mai kyau, shan taka ma bokaye. Bokaye lalace mata aure suke, saboda mata neman mafita suke, mafiya ba su damu da sha'anin Allah ba. Kuma wajen zance ana lalace mara yara mata. Saboda haka shi an tsaya an kafa dokoki.
Ai akramakallah yana daga cikin abubuwan da za su taimaka, kamar misali irin ƙasashen Larabawa nan, misali a nan Saudiya. Za ku samu cewa akwai wani abun da suke yi shine daura, bi ma'ana ilmantarwar da suke mutane wa'anda za su zamanto matasa kafin a yi aure, a baka diploma.
Kafin su daura ma'auratan guda biyu.
Aiwa duka. Har ma akwai gidan da idan ka je za ka nemi aure sai an ce ka kawo diploma wanda ke nuna cewa ka samu wannan karantarwa, horarwa.
Mai nuna cewa an koya maka irin matsalolin da za su iya afkuwa a cikin aure da kuma kafin aure da za a warware matsaloli. To mafi yawanci rashin sani haka zai sa ku gani ko da an yi auren a karan kulla ba zai jima ba. Tunda dama haka aka shiga cikin aure bajam, ba a san meye haƙƙina, ban san meye haƙƙin shi ba. To mafi yawanci shine ke kawo matsalolin da za a sa matasa ma in ma an yi auren da wuya zai zamanto ya ɗaure mala ya zamanto nan da nan kuma an samu matsala.
Allah akwai wasu yan uwa bayan Allah, akwai dan mu Dr. Malam ya Tanko, Allah ya masa albarka, shi da Umar San Fage da sauran yan uwa wanda suke damu da rayuwar al'ummansu, sun buɗe wannan Kano yanzu
Amin. Amin, amin. Ah, masha Allah.
na koyar da ma'aurata yadda za su fita. Don yaro yana aure abin da ya gan gidan babansa ne. Babansa fitinin mai dukan mata mutane ne, haka je gada.
Shi ma haka zai.
Inda mahaifiyanta fitinin ce tana kutufo da uban, haka shi ma ita yarinya za ta je ta yi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba darsi da aka ɗauka, ba darsi. Yaro katu ya tashi ya miƙe ya gan ya balaga shi ya aure. Babu rahama, ba tausayi, ba kalma mai kyau, ba zagin ma shirkinsa shine sunna gunsa. Shirkinsa ya laifi ya aura masa, shi zage su. Musamman yana da wani abu na annu, zage su. An sake ki ka tafi mana. Mana zaka tosaya ma yara yanzu yadda suke son aure, amma auren yake karɓan su. Kuma mafi yawa kuma wayansu kwaɗai in ta gani tana da kyau, in ta fita za ta samu auren.
Gani take kenan ko ta rabu ma za ta iya samu.
Eh, ta rabu za ta samu aure.
Na'am.
To wannan shine tashi hankali.
Ƙwarai.
Abin da kake faɗa yanzu yan wa an fara wayewa. Musamman abin da aka fara Kano zai yi amfana insha Allah. Na ga ma yan wasu faɗa. Ba zai yiwu ba. Ma muna da mu'assasa muke kira mu'assasa Bumbaz, wanda in za a aure shi mu yi masu bita kamar wata uku.
Masha Allah.
A nemi mata koya masu yadda tsafta yake. Mafi yawa na saki mata ne don kazama ce. Kazama ce na ƙin karewa. Wata na da safe ban san bacci ba. Ka zo aka tashe ni irin tashi na hauka. Shi na zo na gan zaure na, na gan mace da mijinta. A ce to ku muna hankuri, me ya kawo ku? Za su yi magana. Na ce a hankuri. Kai tafi katun, bari matan da ta huta. Shi na ji na kwanta na huta. A zahar na fita. Ya zo. Ga ita tana riƙe ɗanta. Sauran mijin ya zo. Ya ce me yake faruwa da safe ku zo ku tada hankali mutane? Ce ma legimar kai. Shi na ce miji yi magana. Miji ya ce ai shi ba zai iya magana.
Sai da ita ta fara.
Ita ta fara. Ita ce eh, an maida ta baiwa. Ce wace irin baiwa? Ce puh suke da shi. Yake ƙarƙashin gado. Wai kullum miji na damunta, yarinyar ta yi kashi a ce a fita zubar. Ita kuma ba baiwansa ba ne. Tunda yarinyar ta yi bayan gida da dare a bari da rana an hada da yamma sha fita zubar.
La hawla wala quwwata illa billah. Ita mata take faɗi.
First class na kazanta.
La ilaha illallah.
She mijin ya ce malam kaji to kadan kenan. Ya ce Allah ya sa kaji da kunninka.
La ilaha.
Ya ce ɗakin mu ɗaya fakiri ne ni. Shi a sa po a ƙarƙashin gadon.
Yayi ta wari.
Yarinya ta ki ta yi kuma an ce a fita ce ta ba baiwan kowa ba ce. Ya ce malam a wannan jumlan ya ishe ka wannan magana.
Sai ƙwarai.
Kazanta mafi ana saki matan ne kazamai ne. Kazamiya ce. Cikin zafin kin ta shiga daki ba za ka iya zauna ba. To haka ne wasu mazajen kazanta namiji wani kagan shi shi an zuba masa turare kafin a wuce shi inda ka san kyaba. Shi bai yi fason ga faso ko ta ina ga kamar juju. To Allah baya son kazanta. Addini baya son kazanta. Shara baya son kazanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga gidansa shi ya suwaki, in zai fita shi ya suwaki. Inna Allah jamilu yuhibbu jamala. Jini baya son dugu dugu. Kariya ne a ce wai zuhudu ne. Zuhudu ka guji abin da yake hannun mutane ba kazanta ba. To yanzu waɗannan dauran da ake shi ne daidai a tara yaran mata a fara koya masu tsafta da ado.
Da abinci.
Ai ana zuwa ado Ta ci ado, ta san menene ado, saboda Jamilu yana son ado kuma da yadda za a girki. Wani yana karɓa 15,000, direba ne, ina tuka mota. In wata ya yi shi yana sai dan ci kwai
Da farfesu.
Da farfeso, kowa ne ke samu ya kafa farfeso da arha haka.
Nama.
Sha ko ne masa farfeso. Kai mata yanzu wani abinci ana kira indomi.
Ƙwarai.
In kana neman mace mai kasala, mai bacci, ta madda baccin kama cikin kaburi take, ta irin bacci na tun asuban ta koma ba zikir safe, ba ta kura da yara su tafi makarantar, burbur ta har hada mu yara su tafi. In ta fara kiyamun laili na bacci sha zahar shi miji zo ita da ta ba ta yi komai ba, ana magana ce akwai indomi, abinci yara kanana masu shan nono da madara, sha ba mai gemu a zaman lafiya.
La hawla. A gaskiya da wuya aka maka.
To waɗannan shan saya a koya ma mata girki, a koya masu tsafta, a koya masu ladabi yadda za su yi da mazajensu, a koya masu ankuri. Don mace ankuri ta ishe ta za ta mallake gidan.
Ƙwarai.
Ankuri shi sa Allah yake cewa wa jaza'un bima sabaru jannatan wa harira. Ankuri ba banza ba ne. In ka ga mace ta ki zama wuri, ko namiji fir'auna ne, mace tana da ankuri shi ta ribance shi.
Ƙwarai.
Shi sa Allah ya ce wa jaza'un bima sabaru jannatan wa harira. Bayan saka masa aljanna ma akwai kayan da za a saka masa shine harir, wanda ba san shi ma nan garin da kuke da shi. Yaji ɗaya lokacin na ganin 3,000 ne, riyal 3,000 ne yaji ɗaya.
To kenan yanzu ya yi double, ya kai wajen 10,000 kenan yanzu.
A hawa ya san yadda kuɗin wa yake saka shi ma riyal.
Gaskiya.
To wannan Allah yake kwada ta na aljanna daban ne. To yanzu abin da ɗaliban ilimi za su yi da sarakuna da manyan malamai, a yi masu daura ilmiya, ko mai abin da ko bol da ake yi shan koya kafin a je wajen da za a yi.
Ƙwarai.
Barantana abin da yake da muhimmanci na zamantakewa aure.
Zamantakewa aure. To akramakumullah, ana nuna mana lokacin mu yayi, kuma magana kuma musamman da duk ɗauko shi akwai muhimmanci kuma akwai fa'idantarwa. Muna neman izini insha Allah za mu dakata a nan insha Allah darasi na gaba za mu yi ƙoƙari kuma ku ɗore akan inda muka tsaya insha Allah akramakumullah. Mun gode ƙwarai, jazakumullahu khairan. Ƴan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, a nan za mu dakata tunda ana nuna mana lokacin mu yayi. Za mu je in Allah ya so da mu kara haɗuwa da ku a cikin sabon darasin da za mu yi tare da babban malamin mu a Sheikh Abdul Wahab Abdullah, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa abubuwan da malam ke tunatar da mu mu ji kuma mu yi aiki da su, abubuwan da ake tunatar da mu don mu guje su Allah ya ba mu ikon gujen su. A nan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا